Bahaushe ya ce ai ba komai ake biɗa a kotu ba sai dai sa'a, ba gaskiya ba, sai sa'a. Mu kuma sa'a muke nema. Kuma duk dokokin da ka ji ana shari'a da su, ai fahimtar alƙali ita ce shari'a. In ka kawo waccan doka na kawo wannan doka, sai fahimtar alƙali. To su ne suka tunzura alƙalan ko mu ne muka tunzura su? Har suka ce musu bayan hukunci masu jar hula 'yan ta'adda ne, suka soke su. So su suka cuci kansu ko muka cuce su? Ai ba masu kuɗi a Kano a gwamnatin nan, babu 'yan boko masu cewa a yi ko a bari a gwamnatin nan, babu wani malami wanda ya isa ya ce ku yi ko ku bari a gwamnatin nan, babu wani basarake wanda zai ce ku yi ko ku bari a gwamnatin nan. Gwamnati ce ta mutum ɗaya, wahdahu la sharika lahu. In ba shi ya ce ba, ba kwa jin maganar kowa. To an taɓa gwamnati da kai ɗaya? To da haka Kwankwasiya bai bai, kun tafi kenan, shikenan sai wata rana ku da gwamnati kuma shikenan sai Allahu alamu. Zalunci bai yi ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Iyakacin fahimta ta da kuma bibiyar al'amuran siyasa da abin da Kano take ciki, ni ban ga inda aka zalunci Kwankwasiya ba. Shi sa ma wannan zama title ɗinsa ma Kwankwasiya a mizani tsakanin zalunci da sakaci. Ni iya fahimta ta Kwankwasiya halin da suka samu kansu laifinsu ne, sakaci suka yi. Amma wanda aka zalunta ai mu ne APC. Daga farko in kai duba za ka ga cewa mu fahimtar mu ta da mu aka yi da gangan. Saboda mai gidanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce da shugaban ƙasa habu na habu. Kuma mai gidanmu ya kai ƙarar federal government saboda matsalar canji da aka yi, da mu da Zamfara muka tafi kotu. To wa'annan kabal su suka haɗu suka ƙulla mana ƙullalliya suka kada mu. Amma ai Gandujiya ba sa'ar Kwankwasiya ba ce. A lokacin da kafin a sanar da zaɓen nan, in ka ga jawabin da Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi ya yi, ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani, amma aka toshe kunne. Aka sanar da zaɓen nan yadda aka ga dama. Muka yi rally, muka yi zanga-zanga, muka tafi INEC ta yi review. INEC ta toshe kunne ta ƙi review. To ɗan ƙasa dokoki sun ba shi dama, in kai kaza ba kai kaza ba sai ka tafi kaza. To wannan ta sa muka shirya muka tafi kotu. Kotu mai sauraron ƙararrakin zaɓe. Muka gabatar da buƙatunmu da hujjojinmu gare ta. Kuma muka ce wannan ƙuri'u da aka ce wanda aka ce ya ci bai same su ba. Bai samu wannan ƙuri'un ba. Muka gaya wa kotu. Muka kuma ce a ba mu dama mu zagaya ƙananan hukumomi da gindunan akwatu mu samo mu yi hujjojinmu, akwai ƙuri'a ta haramun da aka zuba mana. A daidai lokacin za ka iya tunawa ka gazgata ni, akwai wata da ake ce mata wacece wacece, kar ku ba mu in balo, kaki in balo. Za ka ga ana ta sabon a social media. To wannan in balon da kar ta yi, wa'annan 'yan matan ne wanda suka zuba mana ƙuri'u a hijabi, suka daddangwale su, aka yi abin da aka yi aka zuba mana. Kaga zaluncin da aka yi APC na farko kenan. To sai maimakon mu zo mu yi hayaniya sai muka tafi kotu. Kuma kotu ta mana izini mu je a bincika, aka ce da su da mu da INEC a je a bincika. Muka je muka bincika, kuma aka samu ƙuri'un nan masu marasa date, marasa stamp, marasa signing, aka fito da su. Wanda muka fito da su 160,000 da kaza da shida, to ko a kotu ma a cewa suke cewa 65 ne. Kuma an ba su kowace irin dama mu je da su don ma kan musu harambe. Wata ran su je, wata ran ba za su je ba. To ya za ka yi kuka ka ce an zalunce ka bayan kai sakacin ƙin zuwa ka tabbatar da abin da ake bincikawa a kanka? Ka gani a gona nan ba a zalunci Kwankwasiya ba, su suka zalunci kansu, su suka yi sakaci, suka ƙi amfani da damar su. Bayan an zo da kuma ai sai ku ce a bincika ta Gawuna, amma da yake sun gamsu ƙuri'un Gawuna na halal ne, malak tsantsa ne, ai kaga ba su faɗi wannan ra'ayin ba.
Cewa suke wai ba gaskiya kuke nema ba, so kuke wai ku yi amfani da ƙarfin mulkin da jam'iyyar ku take da shi a sama.
Da su nema ai su A'a, bari mu zo nan gun ai. Ai ban zo nan ba tukun. Kaga suka yi sakacin ba su nema ba. Aka kawo kotu aka gabatar. Suka yi hatsaniya da hayaniya ta lissafi. Muka ce to kai ba malamin lissafi ba ne, ni ba malamin lissafi ba ne, a kawo ƙwararre. Aka kawo Harbau.
Aka zo ya buga lissafi da raskwana, aka tantance ƙuri'a ta gaskiya da ba ta gaskiya ba, aka fitar da 160,000 da wani abu. Aka ce su kawo shaidu, muka kawo shaidu 30 da wani abu, kuma an ba su dama, amma Kwankwasiya ba ku kawo shaida ba sai ƙwaya ɗaya, shine Baffa Bichi. Da ya zo kuma aka tambaye shi, wannan ka san shi? Ce ya san shi. Kuma wannan ƙwararre ne a lissafi? Ya ce ƙwararre ne. Wannan zalunci mu muka yi muku ko ku ne kuka zalunci kanku? Aka kuma amshe da sa. Inda Kwankwasiya suna da lissafi, sun san ta kan gadon shari'a, sai su ɗauko wani farofesan su ce ya zo ya rushe wannan shaidar da wannan ƙwararren ya ba da. Sai suke zaman su, suka kuma tabbatar da shaidar mu. To wa zalunce su a nan? Su suka zalunci kansu ko mu muka zalunce su? Aka zo ana za a fitar da sakamakon shari'an nan, mai girma kwamishinan ƙasa da safiyo ya zo ya faɗi maganganu da suka tsallaka layi, wanda suka sha kan gwamnatin ma cewa dole ta rabu da shi ko tana so ko ba ta so, saboda jawaban sun fi ƙarfin hankali balantana doka. Wannan mu muka saka su ko su suka yi wannan haukan da kansu? Su suka zalunci kansu ko muka zalunce su? Da shi kwamishinan ƙasa ya wannan. Abinda mai girma advisor ya yi, Ogan Ɓoye, shi ma ya yi nasa maganganun, ya afka wa alƙalan nan, wai su su firgita su da yarinya mai rungumo bom za ta rungumo alƙaliya su tafi lahira. Wannan aikace-aikacen lissafin APC ne ta sa su ko kuma lissafin ƙashin kansu ne? Wanda ya janyo suka razana alƙalan nan, har alƙalan suka yi musu hukunci a talabijin saboda sai razana. To wannan aikin APC ne ko su suka zalunci kansu, suka yi poisoning zukatan alƙalan nan? Kuma duk dokokin da ka ji ana shari'a da su, ai fahimtar alƙali ita ce shari'a. In ka kawo waccan doka, na kawo wannan doka, sai fahimtar alƙali. To su ne suka tunzura alƙalan ko mu ne muka tunzura su? Har suka ce musu bayan hukunci masu jar hula 'yan ta'adda ne, suka soke su. So su suka cuci kansu ko muka cuce su? Muna wuce nan muka koma aka ce ai idan ina ma'aikacin INEC ɗin yake, ai idan presiding officer ya ce ƙuri'a, to mu muka hana su kawo presiding officer a kotu ya ba da shaida don ƙuri'a ta zama halal? Mu muka hana su ko su suka hana kansu? Waye zalunce su a nan? Su suka zalunci kansu, ba su kawo presiding officer zai ce a'a, ni ne na cizgo ƙuri'an nan a gindin original, ni ne wani dalili dalili, sai su kawo shi kotu ya faɗa ya kare ƙuri'ar su. To ba su kawo, mu za mu kawo musu? Su suka zalunci kansu. Bayan kuma an tafi tribunal appeal ta yi hukunci. Saboda yawan aiki na Court of Appeal, ga shari'ar Jos, ga shari'ar Lafiya, ga shari'ar Zamfara, ga shari'ar Kano, kuma duk su ake jira. Aka samu wani kuskuren tafin a cikin shafi 70, a shafi na ƙarshe paragraph ɗaya ko biyu, aka ce a bawa Gawuna miliyan 1, sai aka yi kuskure aka ce a bawa Abba miliyan 1. Aka ce kuma a ajiye hukuncin kotun ƙasa. Wayo ni Allah, suka dinga murna da wannan kuskuren. Ka duba girma irin na alƙali, ka duba girma irin na kotu, amma haka suka fito 12 rana suka ce mu ɗin nan mun yi kuskure. Ba kowane ɗan adam ba ne zai kuskure ka saka shi a duniya ya yadda ya yi kuskure. Haka kotu ne ta ce mun yi kuskure, za mu gyara. Amma Kwankwasiya suka bazama, Allah ya tona asirinsu, dama wannan shine rubutaccen tsarin, wancan canjawa suka ya za a yi alƙali gaban 'yan jarida a kotu, gaban kowa ya ce ga hukuncinsa, a wajen tafin kuma a samu kuskure ka ce kai wannan kuskuren ne. Aka ba da umarni ku dawo da wanda aka ba ku, kuka tsaya kuna katantanwa, kuna cewa ku ba ku yadda ba, ku ne da nasara, da wannan za a yi amfani. Wannan ba wato rashin ladabi ba ne da rashin ɗa'a ga kotu? Wannan rashin ladabin da rashin ɗa'a mu muka sa su? Yanzu idan sun fusata su ko sun musu taurin kunne, mu ne? Saboda haka duk matakan da aka taho, wato Kwankwasiya su ne suka taɗa kansu da kansu. Abinda Bahaushe yake cewa santsin takalminka shi ke ka da kai, ko cunar rigarka ta ka da kai. To santsin takalmin Kwankwasiya shi ya zamar da su, kuma cunar rigarsu ita ta ka da su, ba wanda ya zalunce su. To abin da ya fi komai tashin hankali, sai na ga malamai iyayenmu magada annabawa sun ara sun yafa wannan propaganda da Kwankwasiya take an zalunce su za a ƙwace. Har sai na ga malamai suna kawo ayoyin zalunci, hana zalunci, suna kawo hadisai na haramta zalunci.
Kuma wai wannan malaman suna danganta wannan ayoyin da hadisan ne tsakanin APC da Kwankwasiya. Sun ce to za ka yi musu uzuri tunda su ba 'yan siyasa ba ne, ba shiga suke ba, kuma ko ƙauna ko wani dalili ya sa su faɗa. Amma na sai in tambayi malaman, abinda Kwankwasiya ta yi wa PDP rabi suka fita kuma aka riƙe maƙoshinta, 'yan Kwankwasiya suka zauna da mukamanta. To Allah sa wannan tsino ta ku ta zalunci har da wanda suka zalunci PDP, ba iya kawai APC zaluncin zai tsaya ba. Kuma ina fatan hadisan da ayoyin ba kawai na iya wa'annan kwanakin ba ne, har azzaluman farko na farkon duniya har azzaluman ƙarshe da su kuke. Saboda haka aka zauna a PDP, aka adalci aka wa PDP, an fita aka ƙi fita. Adalci aka wa PDP, aka zo aka rasa waye ɗan takara, Sadiq ne ko Muhammad Abacha ne. Kuma adalci aka wa PDP, aka rasa takamaiman 'yan takara da sanatoci. Adalci aka wa PDP, aka zauna aka bankara ta. To Allah sa wannan tsinuwa azzaluman har da wanda suka yi wa PDP ma haka. Mai ƙaunar annabi ya ce amin. Domin ni na san hadisan ba iya wannan suke magana ba, suna magana da azzaluman farko da azzaluman ƙarshe da kuma na yanzu na wannan zamanin. Kuma wanda aka rushe wa masallacin Idi adalci aka yi masa? Da hujjar cewa zan yi takara zan rushe? Ai kana takara talaka ne kai, in kuma ka shigo gwamnati kai ka zama official, dole ka bi rule da regulation na gwamnati. Ƙasa ta gwamnati yana da ikon ya ba da ita. Idan an zo kuma an baka wani, za a zo a yi wani abu na public na al'umma, to ya halatta kuma gwamna ya karɓe ya baka diya ko ya canja ma ƙasa ko ya baka kuɗi.
Ta suke kujerar da gwamna ya amfani da ita ya bayar ita ce dai ta yi amfani kuma ta rusa.
Shine ai muke gaya musu akwai doka da ƙa'ida. Yanzu idan nan Freedom gwamnati tana so ta yi amfani da filin don wani buƙatar al'umma, sai kawai ta rushe? In kuma banda wanzami baya son jarfa, gwano baya jin warin kansa tun daga ƙofar Dawanau har ƙofar famfo. Ai Aminu Dabo ne ya yanka su. A lokacin wa aka yanka wannan? Ba jikin fadala ba ne? Wannan adalci ne? Idan kai adalci wani ya adalci, in wani ya zalunci. Tun daga ƙofar Nasarawa North West har zuwa Cedi Suto ƙofar mata, wa yanka shi? Bayan makabartar Reka Raka ta Kiristoci Iyafar Road, waye wa'annan kantinan wanda suke kallon makarantar Rotas? Waye su? Kai mutumin da ya zo ya sai da gidajen gwamnatin Kano gabaki ɗaya aka yi musu kuɗi. Ma'aikata suka yi ihu a ɗaga musu su biya a hankali, ce kai ni shekara 4 zan yi a gwamnati, ku shekara 30 da wani abu za ku yi, ba za mu jira ku ba, ku sayar da kamfanoni mai buƙatar kuɗi a bamu kuɗin mu mu abin da za mu yi. Yanzu wanda ya sai da wa'annan adalci ya yi wa gidajen gwamnati ko zalunci? Kuma wannan addu'ar da aka yi ta zalunci har da shi ko ba shi? Saboda haka ya kamata mu nutsu mu gane yadda rayuwa suke tafiya. Abin da yasa na shigo ana ta magana za a yi ƙwace, waye ƙwace maka? Waye ƙwace maka? A ina aka ƙwace? Ya kamata a lalubo mana wata doka ma idan kotu ta yi wani abu ne ya koma yana cewa an ƙwace shi ma a kai shi kotu ya faɗi waye ƙwace masa. Ai kotu
kuna so ku amfani da fadar shugaban ƙasa ne a bankara a musu ƙwacen nan.
To waye bankarawa? Waye da aka ba wa Binani jiya Tinubun baya nan ne? Da aka tabbatar mata baya nan ne? Da aka ba wa Tarauni rep Tinubun baya nan ne? Suka yi ta ihu suna murna. Da aka ƙwace a hannun Musa Ilyas aka ba su suka yi gada suna murna, nan ba azzalumai ba ne, adalci aka yi, zalunci aka yi. Da aka ƙwace Kumbotso aka ba su ba su yi murna sun yi tafi ba. Ko kuma sai abin da ya biya buƙatar su shine adalci, abin da bai biya musu buƙatar su ba shine zalunci. Ko me definition na zalunci ne? Me ta'arifi na zalunci ne? Mutane su cika kunnuwan mutane da shirme, amma ga abu kuna kallo ku ce ba haka ba, kun yi shi. Kuma da ya ce ka duba fa, mai martaba sarki ne fa ya je fada gaisuwa da sallah, a nan gwamna ya ce masa kada wanda ya ce min na yi kuskure a filin idi. Kuma yanzu waye ya ce zai biya biliyan 3? Biliyan 3 ta mecece da yake neman a yi sulhu? Ta adalci ce ko ta wani akasin
haka? Har yanzu su ba a ji wannan daga ɓangaren su ba.
Ba a ji ba? To shikenan mu je zuwa, ai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗaya ta ji kunya. To saboda haka ina kiran Kwankwasiya su gane ba wanda ya zalunce su, ba wanda ya musu ƙwace. Ai sai ka bari sai an ƙwace maka ce za a yi ƙwacen, ai ba a ƙwace maka ba. Kuma da aka ce kai ba ɗan jam'iyya ba ne, waye zalunce ka? Waye zalunce ka? Baka cikin plat, baka cikin net, baka cikin wato website na INEC. Form ɗin da ka cike na takarar gwamna, ka sa membership card ɗinka, to wannan lambar ba ta gun INEC. Ai shine abin da ake magana.
Ba wai an ce kai ba ɗan jam'iyya ba ne ko akwai ɗan jam'iyya a gama gari ni da kai, amma akwai ɗan jam'iyya kuma officially a gwamnati. Kai official ba ɗan jam'iyya ba ne saboda wannan katin da ka saka babu shi a gun INEC. Wannan ma mu muka je muka cire ka, ko kuma kai ne baka shiga ba. Saboda haka ba wannan abun ba ne. Ku dinga fahimtar yadda kuka yi sakaci, ku dinga fahimtar yadda kuka yi ci da zuci, ku dinga fahimtar yadda kuka yi haɗama, ku dinga fahimtar yadda kuke mu'amalolinku da mutane. Gwamnati ce wacce take ainihin malami ba shi da sa baki a ciki in ba ɗan Kwankwasiya ba. Ku fahimci gwamnati ce da babu sarakai. Dan na ga wani postin jiya ne ko shekaran jiya, wai an yi sulhu, sarakuna sun yi sulhu da Aribas, manya sun zo, amma a Kano babu. Ai Kano ba gwamnatin Kwankwasiya ba ta kowa ba ce. Kowane basarake nan kafa kafa yake, a razana yake. Kowane sarki a Kano hantarsa 11 take dukawa, ko shi ne yau ko ba shi ne gobe ba. Ina ya samu kansa bare ya shiga muku harka. Mawadata da suke kuɗi da aka je aka ne a gaida wani babban Alhaji ya sa baki ya hana ku rusau, me kuka gaya masa? Ai ba masu kuɗi a Kano a gwamnatin nan, babu ƴan boko masu cewa a yi ko a bari a gwamnatin nan, babu wani malami wanda ya isa ya ce ku yi ko ku bari a gwamnatin nan, babu wani basarake wanda zai ce ku yi ko ku bari a gwamnatin nan. Gwamnati ce ta mutum ɗaya, wahdahu la sharika lahu. In ba shi ya ce ba, ba kwa jin maganar kowa. To an taɓa gwamnati da kai ɗaya wanda ya fi kowa hikima da basira ake masa wahayi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya nusar da shi ba dan ƙashin kansa ba sai dan mu. Yace wa shawirhum fil amr, kai shawara da abokanka na kusa. Amma ita wannan gwamnatin ai mutum ɗaya ne yake juya ta, kowa kuma ya sani. To saboda haka wannan abin da muke magana akai ba wani ƙwace, ba wani zalunci, sai bin ƙa'ida. Inda wanda aka zalunta ma sai mu ce mu ne kabal suka zalunce mu, suka ƙwace mana gwamnati a Zamfara, suka ƙwace mana gwamnati a Kano. Kuma Allah zai dawo mana da gwamnati mu insha Allah. Muna fata kuma muna roƙon Allah ya riko da hannayen alƙalan nan ya sa su yi adalci. Mu ba zagin su, wanda yake kada, wanda yake ruwa baya zagin kada. In bana dan Kwankwasiya kana ruwa kuma kana zagin kada, kaga kai ne ka zalunci kanka. Saboda haka Allah ya jiyar da mu alheri a wannan court of Supreme Court ɗin nan, wanda daga ke sai Allah ya isa mu, kuma daga nan sai godiya ga Allah madaukakin sarki. Ba mu kai ne ka ki shiga jam'iyya, kai ne ka ki a kai ka da wuri, kai ne kai kaza, kai ne kai ne. Kuma sannan da awatul mazalumi ba ta da hijabi a gun Allah har sama ta je wallahi. Saboda haka APC lafiya lau, Tinubu babu ruwansa, ko kuma yanzu Tinubu mai nafkin, Tinubu mai vibration, Tinubu da ba ya iya tsayawa da kansa, kuma yanzu shine ya zama mutum har ake sa hularsa ake neman sulhu da shi. Kai da kake lakacewa kowa hanci, kowa bai isa ba, kuma kai ne yanzu zaka ce karan ƙofa kana neman sulhu. To kai sulhu ai kai ka kai mu kara, ba sai ka janye ba mai sulhu, ba mu muka kai ka ba, kai ka kai mu. Saboda haka ai Bahaushe ya gama magana. Bahaushe ya ce ai ba komai ake biɗa a kotu ba sai dai sa'a, ba gaskiya ba, sai sa'a. Mu kuma sa'a muke nema. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce ita presentation a kotu ita ce hujja. Ya ce duk wanda daga cikinku ya min daɗin baki ya gamsar da ni ba a hakkinsa ba na bawa wani, to ya ci wuta balbal. To ashe tun daga nan za mu gane ana iya gamsar da alƙali. To ballantana mu mun kawo hujjoji sun fi rana haske. Dama harbau an ce suna yana tasiri. Kaga aka ce ku sa ƴaƴanku suna mai kyau, kaga harbau ɗin nan sunan nan sai ya harbe su. To kaga ta sunan sa yayi tasiri, ya samu raskuna da calculation. Kuma ƙuri'a ta haram mun fito da ita, ba ku fito da tamu ba, kun san babu. Kuma addu'a mun yi, in kuma mu zage ku ba, mutum yana da mutunci, mutum yana da iyali, mutum yana da sirikai, mutum yana da kima. Amma a yi magana akan issues ba personalities ba. Saboda haka Kwankwasiya bye bye, kun tafi kenan, shikenan sai wata rana ku da gwamnati kuma shikenan sai Allahu alamu. Kai, zalunci bai yi ba. Wallahu akbar. Yan kasuwa ku ci gaba da taimaka mana da addu'a, mu dawo mu mai muku da filayen ku, mu mai muku da kantunan ku, ku zo ku miƙe ƙafa, ku samu gwamnati da malami zai sa baki, ku samu gwamnati da basarake zai sa baki, ku samu gwamnati da mai kuɗi zai sa baki, ku samu gwamnati da manyan 'yan boko za su sa baki, ku samu gwamnati da 'yan jaridu, babu kamu babu tsara ido. Saboda haka gwamnati ce ta kowa da kowa wacce za a yi ta da hannunka a cikin gwamnatin dimokuraɗiyya, ba sai ka zo da wani sharaɗi ba.